Miye illar 'ya'ya mata? Kashi na biyu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Doctor ya girgiza kai tare da faɗin, mace aka samu. Wani irin shock Alhaji Ibrahim ya ci. Lokaci ɗaya duk wani jini da ke gudana a jikinsa ya tsaya dan bakin ciki da takaici, sai da doctor ya taɓa shi sannan ya yi firgit. Doctor ya ce, za ku iya shiga. Doctor na faɗin haka ya yi gaba abinsa. Alhaji Ibrahim kam juyawa ya da nufin barin asibitin ba tare da ya ji ya ga matar tashi ba da kuma 'yar da aka haifar mishi ba. Mama ce ta kira sunan shi wanda ya sa ya tsaya cak. Ƙarasowa ta yi kusa da shi tare da ɗaura hannunta akan fuskan shi tana shafawa, ta ce, Ibrahim, ka je ka ga matarka. Cikin ɓacin rai ya ce, mama, mai zan mata, mai zan mata, bana buƙatar ganin ta ita da abban da ta haifa. Mama, na tabbata tun da kika haife ni na san ni ma zan haifi ɗa namiji. Ya mace ba komai bace, ba ta da amfani a wajena, ina buƙatar ɗa namiji. Wallahi inda zan samu namiji guda ɗaya da ba zan so ƙara haihuwa ba, domin shi kaɗai ya ishe ni. Ina buƙatar wanda zai gaje ni, mai kula da duka harkokina, mai mace za ta iya min. Mama kuka take yi tare da faɗin, kai haƙuri, wasu matan suna haka, sai su haifi mata biyu sannan su haifi namiji. Jin haka yasa ya kalli mama da sauri alamar da gaske. Kai ta ɗaga mishi alamar e, ta ce, mu je ka gansu. Bai Musa ba ya ce, mu je. Ummi da ke window duk ta ji abin da suke faɗa, jin za su shigo yasa ta koma da sauri ta kwanta. Ko da suka shigo, Alhaji Ibrahim bai ko kalli inda yarinyar take ba, sai Ummi da ya yi ma ya jiki, ta amsa da lafiya, bai ƙara cewa komai ba. Sai mama ce ta katse shirin da faɗin, baka ɗauki bebin ba, ga ta kaman kai. Bai so tashi ba, amma haka ya daure ya tashi ya nufi yarinya, yana ganin da ya ga sak shi kamar an yi kaki. Ɗaukan ta yarinyar ta saki murmushi wanda ya ƙara mata kyau. Bai yi ko minti ɗaya da ɗaukan ta ba ya ajiye ta tare da faɗin za shi gida, an jima zai dawo. Aka bar Ummi daga ita sai bebi da mama. Bayan fitan shi kukan da Ummi take ɓoyewa ya fito. Mama ba ma ba mai wato bayan fitan shi ne kukan da Ummi take ɓoyewa ya fito, amma ba mai sauti take yi ba dan kar mama ta ji. Me illar 'ya'ya mata da mijinta yasa yake kyamar su? Ko ya manta da cewa mace da namiji Allah ne ke badawa? Wasu na nan na neman haihuwa kowane kala ne, amma Allah bai ba su ba. Shi gashi Allah ya bashi, amma yana fushi da kyautar Allah. Lallai da ya san irin tausayin da 'ya'ya mata suke da shi, da ko kaɗan da bai yi burin samun ɗa namiji ba. Kallon yarinyar ta yi cikin tausayi wacce take bacci abinta. Lallai tana tausaya wa yaranta, musamman Zara da ta fara girma ba ta samun wani gata da gata na uba ko sakewa da ta samu cikin nan nema ya fara ɗan sake ma Zara, dan a zaton shi namiji za ta haifa, gashi mace ta haifa. Haka ta tunani tare da jin tausayin rayuwar 'ya'yanta mata. Kwananta ɗaya aka sallame su, tunda Alhaji Ibrahim ya tafi bai dawo ba, sai dai ganin su da ya yi a gida. Zara na ganin Ummi ta nufe ta da gudu ta hugging ɗinta tana dariya. Alhaji Ibrahim kam ko kallon su bai yi ba. Mama ta taimaka mata suka haura sama zuwa ɗakinta. Alhaji Ibrahim fushi yake sosai wanda ya kasa ɓoyuwa sai da ya fito fili. Duk yanda mama ta so ta mishi dan ya sauko, amma abin ya faskara, dan haka ta ƙyale shi. Ummi yanda ta ga baya kula ta, abin ya dame ta sosai. Gashi ita ba dangi ba balle ta kira su su ɗebe mata kewa. Tun tana karama iyayenta suka rasu, gashi ita ɗaya suka haifa, bata san inda za ta ga dangin mamanta ko babanta ba, dan an ce daga Nijar suka zo. Rikonta ya dawo wajen liman ɗin unguwarsu, a wajen shi ta taso har Alhaji Ibrahim ya ganta ya ce yana son ta, ya aure ta. Gashi ba ta son faɗa ma liman matsalanta. Dama inna Adama na nan ne, matar liman ɗin wacce ta daɗe da rasuwa. Tun da ta rasu bai ƙara aure ba. Wannan kenan shine labarin Ummi. Bari mu ji na Alhaji Ibrahim shi ma. Waye Alhaji Ibrahim? Alhaji Ibrahim ɗa ne ga Malam Ayuba. Malam Ayuba manomi ne, yana da kuɗi sosai, yana da mata Fatima, suna zaman lafiya. Yan asalin garin Kaduna ne, Zazzagawa kenan, amma suna zaune a unguwar Kanawa. Suna da yara biyu, Ibrahim sai ƙanwarsa Hindatu wacce suke kira da Hindu, tana aure a garin Adamawa. Ibrahim ya yi karatu akan fannin business, don haka.
Ya ba mahaifin shi shawara akan su buɗe kamfani na sana'an hannu. Mahaifin shi ya yarda, inda aka fara ginin ƙaton kamfani ɗin mai gefe daban-daban. Akwai inda ake haɗa atamfofi da shadda, akwai gefen da ake haɗa kayan kwalliya, akwai gefen da ake haɗa kayan hannu na yara, wato wanda ake sakawa. Bayan an gama komai, mahaifinsu ya ce ya mallaka mishi kamfani ɗin halak malak, tunda ya mallaki kamfani ɗin yake samun mahaukatan kuɗaɗe, inda ya fara gini a unguwar Rimi. Ya gina wani mahaukacin gida, suka koma tare da iyayen shi. Ya ce ya gina gidan shi da yaran shi da zai haifa, ko da sun yi aure bai yarda su je ko ina ba. Ba su daɗe da tarewa ba ya auri Ummi, shekaran ta ɗaya ta haifi Zara. Tun a lokacin yake nuna mata ra'ayin shi akan son haihuwan ɗa namiji. Shekaran Zara 3 Malam Ayuba ya rasu. Sun ji mutuwar shi sosai, dan abin da ya bari aka raba musu gado. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa. Tun Zara na karama bata wani samun kulawa wajen babanta, dan shi ba shi da burin haihuwan ya mace, dan ya ce wahala ce ya mace. Wannan kenan. Yanzu za mu dawo kan labari. Haka rayuwa ya ci gaba a gidan Alhaji Ibrahim cikin rashin jin daɗi har nan har suna ta zo. Ummi ba ta yi taron suna ba, amma ya yanka mata rago guda ɗaya, duk da ba wani mai girma ba ne. Hakan bai damu Ummi ba, dan nan bata sa ran zai mata ragon ba ma. Yarinya ta ci suna Aisha, wasa-wasa har sun yi 40, duk da ba wai yana kula ta ba ne. Ummi rashin kula ta ɗin da baya yi ya dame ta sosai, don haka yau ta ce gwara su yi ta ta ƙare, don ta gaji. Ita ba ita bace ta ba kanta haihuwan ba, Allah ne ya bata, dan mai yasa zai dinga fushi babu gaira babu dalili? Ummi bayan ta daidaici lokacin dawowarsa ta kusa, ta kuma san zuwa yanzu ko me yake ya gama yana kwance ne, da haka ta nufi ɗakin shi kamar ta sani kam a kwance ta same shi, amma ba bacci yake yi ba, jarida ne a hannunsa yana karantawa. Zama ta yi kusa da shi tana hawaye tare da faɗin, "Haba mijina, mai yasa kake hukunta ni akan laifin da ba ni na aikata ba? Wallahi inda ta ni ce, ni ma zan so wannan karan in haifi ɗa namiji ko don farin cikin ka, amma da yake ba ni nake badawa ba, sai Allah ya bama mace. Ina so ka duba da kyau, kai fa musulmi ne, ya kamata ka amshi duk abin da Allah ya baka da hannu bibbiyu don nuna farin ciki gare shi." Wasu ya dakatar da ita tare da faɗin, "Ya isa haka, me abin farin ciki ga ya mace? Bari ki ji, ita rayuwar mace gaba ɗaya a bauta zai ƙare, ita kanta ba za ta iya tsina nama kanta komai ba, balle mu iyayenta. Tun daga yanzu muke ɗawainiya da su har zuwa sanda za su girma su yi aure, wani ya ci gaba da yin hidima da su. Komai sai an yi mata, kullum tana fama da bani bani, tana ƙarƙashin wani, tana mishi bauta, a haka rayuwarta zai ƙare. Amma shi ko ɗa namiji ko da aure yi muna da iko da shi, sai abin da muka ce, sannan shi ne zai taimaka mana wajen harkokinmu na yau da kullum, ko da kuwa ƙarfinmu ya ƙare. Amma ita mace tana gidan mijinta. Ki kalle ni ki gani, girma kama ni yake, ba yaro nake dawowa ba, kullum daɗa tsufa nake. Ina buƙatar ɗa namiji wanda zai ɗibe mini kewa tare da ɗaukan duk wani aiki na." Ummi a yanzu kam ta ma bar hawayen, babu komai a fuskanta sai mamakin kalaman mijinta wanda ya manta da Allah. Allah mana, ya manta da Allah shine mai bayarwa mai kuma hanawa, kuma ya manta da duk abin da Allah ya ba mutum akwai dalili da yake dakewa ta yi don a zauna lafiya. Ta ce, "Ka yi haƙuri, na fahimci duk damuwanka. Haihuwa dai yanzu muka fara, sai mu ƙara haƙuri, ta yi ciki na gaba in mun samu hala mafi namiji." Bai san lokacin da ya saki dariya ba tare da rungumota yana mata magana a kunne. Dariya na ji ta saki ita ma, daga nan na ji ɗib wutar ɗakin ta mutu. Ina ganin haka na yi waje. Yanzu Alhaji Ibrahim ya sake, dan a yanzu yana ganin tana samun ciki namiji za ta haifo mishi. Ummi ta ji daɗin yadda ya sake, sai dai abin da ke damanta yadda yake nuna ma yaranta halin ko in kula. Shi bai damu da su ba, baya shiga harkan gabansu, baya wasa da yaran, duk da yaran suna son wasa da shi amma baya ba su fuska. Kwanci tashi babu wuya, yau shekarar Aisha 3, Zara kuma tana shekara 9, inda Ummi take ɗauke da cikinta wanda ya girma sosai. Gaba ɗaya cikin da ta yi baya babu wanda ya kai girman wannan. Ganin irin girman cikin yasa Alhaji Ibrahim tunanin ko 'yan biyu za ta haifa, in ko ba 'yan biyu ba to Ɗa namiji ne, tun da wannan cikin ya bambanta da sauran. Alhaji Ibrahim da mama suna ba mu Ummi kulawa sosai da sosai, don ita ma mama tana da burin samun jika namiji. Wata ranar Talata cikin dare Ummi ta tashi da naƙuda, wanda ita ɗaya ce a ɗaki. Abin tun tana daurewa har ta kai ta fara kuka tare da salati. Allah cikin ikon sai sa ta saki wani nishi mai ƙarfi, sai ga bebi ya fito tare da kuka. Ɗaukan bebi ɗin sai tana kallo. To masu saurare, sai mu ce ku biyo ni don jin mai aka samu a cikin shiri na gaba. Mun gode. Shin Ummi macen ta haifa ne ko kuma namijin ta haifa? Ko ma dai menene, ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.